Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake dawowa wannan bayani da muke akan azumi. Allah Ubangiji ya sa da mu za a yi azumin nan, kuma Allah ya karɓi ibadunmu. Ina magana akan glycolysis ne da glycogenesis. Wa'annan process ɗin ko wa'annan matakin da jikinmu yake yana da matuƙar damuwa, yana da matuƙar mahimmanci a jikinmu. Mai ciki, addinin nan is very simple. It's very simple. Allah ya riga ya sauƙaƙe mana komai. An ce mai ciki karki azumi. To, wasu taurin kai yana sa suna tana ganin za ta iya. To, a albishirinki akwai cellular respiration, akwai abubuwa da yawa wanda ɗanki da shi ya dogara. Kin hana shi abinci. Kin hana shi abinci. Shi yasa yawanci za ka ga sun zo mana da asibiti, za su zo da tambaya, yaron is not active. Kina azumi ne? Eh. Hajiya, ki aje azumin nan mana, tunda an ce ba dole bane. Ce wallahi yaron nan kaman bayi da lafiya yanzu, is not at vigorous. Baya jijjiga ko yana naushi ko yana zama active yanzu tunda aka kama azumi. Yawanci azumi mata masu ciki suna zuwa da complain din. To, ke da aka baki sauƙi, ramawan ne ba kya so, ramukan ne ba kya so, ko kuma what is your problem? Allah Subhanahu wata'ala ya ce ki ajiye azumi, sai ki ki ajiyewa. To, kina cutar da kanki ne kuma kina cutar da yaranki. Don gaskiya wannan cellular respiration ɗin da ake yi, ake undergoing process ɗin wannan cellular respiration, ina nufin, afuwan, ku yi haƙuri, shine yanda ƙwayoyin halitta ɗin cells yake samun iska. To, duk yana cikin yanda yake taimakawa glucose ɗin ne. To, biki bari cells ɗinki ya sami iska ba, ya zai yi a ce yaron ke zama lafiyayye? Wannan haɗari ne, muna cutar da yaranmu ne gaskiya. Tunda an ce ki ajiye, ki ajiye ne. Wasu daga nan za a fara developing fetal distress, wata daga nan ma sai ka ga abubuwan sun zama dai wani iri. To, amma gaskiya ya kamata a ce tunda an ce ki ajiye azumin nan, azumi ya faɗi a kanki, ki haƙura da azumin nan bayan sallah ki confirm kina cutar da yaranki, ke kanki kina cutar da kanki. Haka yara, haka masu shayarwa, the same thing. In dai kina da yaron da bai kai 3 months ba, ya depending solely on breast ne. Kuma wannan breast ɗin da muke gani akwai su hemoglobins a cikinsu. Lokacin da yaron ke ƙarami, lokacin ya kamata ki ba shi nono, ya sha nono sosai, saboda lokacin period of girman shi kenan, kuma girman through nono. To, kina shayarwa, kin ɗauki azumi, me zai sha shi kuma? Za ka ga sun kira waya ko su zo asibiti ce mana yaron nan ya cika tsotso tsotso tsotso. Kina azumi ne? Eh, ina azumi, amma yanzu tsotson shi na daban. Dole yi tsotso mana bayan abinci inda yake samun abinci, kin blocking abincin shi. Gaskiya ya kamata mu yi a hankali. In dai ɗanki bai kai wata 3 ba, to kar ki yi azumi. Dai in kin yi, kin shiga hakkin shi kuma kin cutar da shi. Yaron da aka haifa kenan, jariri, mai shayarwa, mai ciki, the same thing. Akwai an yi bayani sosai sosai a cikin fiƙihu yadda mata mai shayarwa za ta yi ajiye azumi, yadda mai ciki za ki ajiye azumi. Allah ya sauƙaƙa miki abu cikin sauƙi, kuma ke kin yi taurin kai, kin ce ke sai kin yi saboda ba kya son ramuko. A'a, wallahi in mun yi haka mun cuci kanmu kuma mun cutar da 'ya'yanmu. Kuma kar mu manta, yunwa tana iya reflecting yara har brain ɗinsu. Inda in kina har brain ɗinsu bai gama zama developed ba, kika yi azumi, kin hindering so many abubuwa zuwa ƙwaƙwalwarsu. Saboda haka ya kamata mu tashi a tsaye, mu ɗauki abin da shari'a ta ba mu. Tunda an ce karki, to ke haƙuri mana, a gaba ki rama. Ai is very important. To, saboda haka kamar yadda na yi magana akan cellular respiration, duk through energy ɗin ne. Wannan energy ɗin kuma shine glucose ɗin. Wannan glucose ɗin shine muke samu, shine ne bayanin cewa jikinmu zai nemo glucose a duk inda yake. Last resort ɗin, kamar yadda na faɗa, shine muscles, wato tsoka. Sai ya gama da tsoka, in babu ba komai, to tukunna kuma zai nemi abin da zai nema, kuma ya zama kuma starvation kenan. Dama shi sa Allah ya ce Ayyamun ma'aduda, in a short period of time. Ba a ce za mu yi azumi throughout ba. Kuma a baya na yi bayanin cewa za ka iya zama 40 days ba abinci. So Allah ya sa mana namu 30 days ne. Za mu ci gaba. Salamu alaikum wa rahmatullah.